'Yan'uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, yau ni ne naku Reverend Father Michael Joseph Yusuf. Kuma yau za mu tattauna a kan saƙon da Ubangiji yake ba mu daga karance-karancenmu na Lahadinmu ta shida ta shekara, wato Lahadi na ƙarshe kamin nan mu fara shirin Faska, domin ranar Laraba mai zuwa za mu fara da Laraba ta Toka. Kamin mu ci gaba da wannan tattaunawar, bari mu yi addu'a. A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Allah mai iko duka, mun gode maka domin wannan lokaci, mun gode domin yadda kullum kana bayyana mana kanka ta wurin kalmominka. Muna roƙonka, bari ka shiga zuciyarmu, ka ba mu basira da ganewa. Yayin da za mu tattauna kalmominka, bari ka zo ka jagorance mu, Ruhunka kuma ya bishe mu. Albarkacin Yesu Kiristi Ubangijinmu, amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Kamar yadda na faɗa, muna Lahadi ta shekara a shekara. A yau kuma karatunmu na ɗaya mun same ta ne daga littafin Firistoci Sura 13 daga aya 1 zuwa 2 da kuma ayoyi 44 zuwa 46. Karatunmu na biyu mun same ta ne daga wasiƙar Manzo Bulus ta fari zuwa ga Korintiyawa Sura 10 aya 31 da kuma zuwa 11 aya 1. Sai bishararmu mun same shi daga bisharar Markus Sura 1 ayoyi 40 zuwa 45. 'Yan'uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, a yau mun ji musamman a karatunmu na ɗaya yadda shi Ubangiji ya umarci Musa da Haruna cewa idan akwai wanda yake fama da kowace irin cuta, musamman cuta ko a fatar jiki ko kumburin fata ko kuma ko taɓo ko wani kuturta a jikinsa, a kai shi wurin firist, wato Haruna ko kuma ɗaya daga cikin ‘ya'yansa wanda suke nan a zuriyar firistoci, domin su iya su sanar da cewa wannan shi mara tsarki ne. A kuma bayan sanar da cewa shi mara tsarki, mutumin nan zai sa yagaggen kaya, zai sa kayan da sun yayyage, zai kuma kanshi ba zai tace ba, zai bar shi haka, zai zauna da datti, kuma zai ɗaga leɓen bakinsa yana ta sanar da cewa shi mara tsarki ne, mara tsarki ne, mara tsarki ne. 'Yan'uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, karatunmu kuma na bishara shi ma ya zo ya bayyana mana wannan labari mai kyau, domin da Yesu Almasihu ya zo, wannan mai fama da ciwon kuturta ya zo ya same shi, ya ce, "Idan ka yarda, kana da iko ka warke ni." Babban bangaskiyan da ya zo ya nuna cewa kenan, idan ka yarda, kana da iko ka warkar da ni. Yesu kuma ya ji tausayinsa, sai ya ce masa yana da iko ya warkar da shi. Bayan da ya warkar da shi, ya ce mishi cewa ya je ya miƙa kansa a wurin firist, kuma kar ya sanar ma kowa abin da shi ya yi masa. 'Yan'uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, idan mun duba a cikin wa'innan karatun namu, musamman karatunmu na ɗaya, ya nuna mana yadda zunubi take yi da mu a rayuwa, domin wannan da yake fama da wannan cuta, ko kuturta, ko kuma taɓo a jiki, ko kuma kowace irin ciwon da yake fita a irin jikin mutum, ya nuna mana da cewa a yayin da mun yi zunubi, mukan iya mu rasa wannan dangantakanmu da kuma abokantakanmu da Ubangiji. Yakan sa mu mu fita daga iyalin Ubangiji, wanda za a sanar da mu da cewa mu mara tsarki ne. Ma'ana shi ne mene? Idan mun yi zunubi, yakan sa mu instead of mu zauna, maimakon mu zauna tare da Ubangiji a cikin iyalinsa, sai mu yi nisa da shi, wadda za mu fita daga cikin iyalin Ubangiji, mu yi zaman kanmu. A ƙarshenta zaman kuma ba zai zama zama mai daɗi ba, domin za mu zama kamar mutane wanda kansu a taɓe, kayansu a yayyage, da kuma mene, kansu ma ba a sefe ba, yadda za su zauna ba fasali a cikin rayuwa. Amma idan mun duba kuma, akwai bege abu ɗaya, shi ne yadda Yesu ya nuna mana da cewa wannan cutan kuturta da ake fama da shi, ko da yake yanzu a cikin yanayin da muke ciki, technology, science ya nuna mana da cewa ana iya samun warkaswa ma wannan cuta. Amma idan mun duba abin da Yesu yake kwatanta mana a cikin wannan karatu shi ne, ko da yake mun yi nisa ta wurin zunubinmu, Wato wannan cutar kuturta ɗin nan wanda muke kwatantawa da shi, mun yi nisa da Ubangiji, mun bar tafarki, mun bar iyalin Ubangiji, mun bar abokantaka da kuma dangantaka da muke da shi da Ubangiji, ko da yake mun yi nisa da shi, amma begenmu bai kare ba, kuma bangaskiyarmu bai kare ba. Idan mun zo gare shi da bangaskiya cewa shi zai iya ya sake sasanta mu, ya iya kawo mana dangantakarmu da shi, za mu samu ceto kuma. Shi yasa da wannan ɗan taliki mai cutar nan ya zo wurin Ubangiji, ya sake samun wannan martaba a cikin rayuwarsa. Ka yi tunani cewa idan kai ne kake fama da wannan cutar kuturta, kai ne kake fama da wannan yanayi, aka cire ka daga cikin mutane, aka sa ka kana sa kaya yagaggu, kar ka sefe kanka, kana zama a cikin datti gaba ɗaya, kuma kana ta yawo kana ce kai mara tsarki ne, domin kar mutane su zo da kai, ba wanda zai iya ya zo da kai, yaya za ka ji? Yaya za ki ji? Yaya zan ji? Dukkanmu ba za mu ji daɗi ba. To abin da zunubi yake so kenan, zunubi yakan zo domin ya cire mu daga dangantakanmu da Ubangiji, ya cire mu daga alaka da muke da shi da Ubangiji. A yayin da mun yi zunubi, haka ne muke nisa da Ubangiji. Idan kuma mun yi nisa da shi, muna nan babu bambanci da wannan mai cutan kuturta ɗin nan. Abin da kuma zunubi yake so kenan, abin da Shaiɗan kuma yake so kenan. So, ‘yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, abu ne na farin ciki cewa Yesu ya zo domin ya sake sasanta mu da Uba, domin ya sake sasanta mu da Ɗa, ya sasanta mu da Ruhu Mai Tsarki, domin mu iya mu sake kiran kanmu cewa mu ‘ya'yan Allah ne. Ta wurin haka shine za mu samu cin nasara. Dole mu yi amfani da wannan zarafi da ya zo mana da shi. Dole mu yi amfani da wannan zarafi da ya kawo mana domin mu sasanta kanmu da shi Ubangiji. Idan mun yi amfani da wannan zarafi, za mu ga da cewa mun dawo tafarki, mun dawo cikin iyalin Ubangiji. Amma ta yaya za mu yi amfani da wannan zarafi? Sai mun nuna cewa muna da bangaskiya. Mu zo gare shi da bangaskiya kamar wannan mai cutar kuturta. Mu kuma nemi gafarar zunubanmu, domin zunubanmu ne suka sa mu muka yi nisa da shi. Idan mun nemi gafarar zunubanmu, za mu iya mu dawo tafarki, za mu iya mu dawo wurin Ubangiji, za mu iya mu dawo cikin iyalinsa. Abin da kuma yake so kenan, shi ya sa ya zo. So, ‘yan uwana kaunatattu, zunubi takan cire mana mutuncinmu. Zunubi takan sa mu yi nisa da Ubangiji. Zunubi takan sa mu mu rasa abin da ya kamata mu mora a matsayin ‘ya'yan Ubangiji. Amma babban abu, babban labari mai kyau, albishiri shine Yesu ya zo domin ya mayar mana da mutuncinmu, ya mayar mana da dangantakanmu da Ubangiji, ya mayar mana da alakanmu da Ubangiji, ya sake dawo da mu a cikin iyalinsa. Tun da ya zo domin haka, me muke jira? Sai mu yi ƙoƙari mu ga da cewa mun bar hanyoyinmu na zunubi, mun bar wayannan abubuwan da mun san cewa suke ɓata mana rai. Mu yi ƙoƙari mu ga da cewa mun zo kusa da Ubangiji. Idan mun zo kusa da shi, yakan iya zama kaman mun zo kaman wannan mai cutan kuturta ɗin ne, mu zo gare shi domin ya iya ya sasanta mu, ya warkar da mu. Mu gaya mishi cewa, Ubangiji, kai ne mai tsarki, kai ne za ka iya, idan ka yarda za ka warkar da mu. Kuma shi zai warkar da mu. Bayan ya warkar da mu, za mu dawo iyalinsa. Bayan mun dawo iyalinsa, za mu mora duk abin da ya kamata mu mora a matsayin ‘ya'yansa. Mu yi ƙoƙari, muna roƙon Ubangiji kuma bari kalmominsa ya shiga zukatanmu domin ya iya ya ƙarfafa bangaskiyanmu wanda za mu zo gare shi a ko da yaushe. Bayan mun zo gare shi kuma mu samu ceto yadda ya kamata. Muna roƙon Allah bari ya ba mu wannan grasiya ya kuma taimake mu da Ruhunsa domin mu gane zunubanmu cewa sun yi sa mu yi nisa da shi, mu kuma gane cewa sai tare da shi za mu iya mu yi. Idan mun yi haka, sai mu guji zunubanmu. Bayan mun guji zunubanmu, sai mu samu ceto a wurinsa. Bari Allah ya taimake mu, bari mu ma mu yi ƙoƙarinmu domin mu ga da cewa mun zo kusa da shi. Allah ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu. Mu yi addu'a. Allah mai iko, mun gode maka domin wannan zarafi da ka ba mu mu ji kalmominka. Mun gode maka yadda ka shiga zukatanmu. Muna roƙonka, yayin da ka zo domin ka yi cetonmu, Ubangiji, bari ka zo ka taimake mu da grasiyarka domin mu gane kuskurenmu, mu gane zunubanmu, mu yi nisa da su kuma mu yi na'am da kalmominka domin a koda yaushe mu zauna tare da kai daga yanzu har abada. Albarkacin Yesu Kiristi mai cetonmu. Amin. Na gode. Happy Sunday.
Yesu, babban malaminmu. Yesu, babban malaminmu.